Ya haji, ya sheƙe barzaku, ya wula. Boss, me yasa yarinyar take so ta kashe ka ne?
Saboda ni na kashe mahaifinta, sannan na kashe yayanta, na kuma kashe ƙaninta. Sannan ni na kashe mata masoyin da ta fi so duk duniya.
Amma kuma duk da haka ba za ta iya rama abin da ka mata ba.
Har abada ba za ta iya ramawa ba, saboda uba da masoyi abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Salma, yanzu me ya rage mana?
Umma, mu bar tafiyar nan sai yamma ya yi sai mu tafi.
To ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Kina ji ko? Ki tafi, ki bi lungu-lungu, ki bi ta ƙofar gidan Galadima. Ki sauri ki je gida. Dan Allah kar ki tsaya a ko ina, lungu za ki bi. Ki je gida, kin ji ko? Ki je maza, he da safe. He lungu lungu da ki riƙa bi. Ikon Allah, yau na shiga uku na ni kuwa. Cap!
Ƙawata, kar ki tsaya ko ina. Dan girman Allah ki wuce ki tafiyan ki, kin ji? Kar ki tanka musu. Kin ji ko?
Ni wallahi babu wanda zan kula. Ni kin san abin da ma suka mun kuwa?
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, ki je.
Amma ya haji, ta yaya ake ka kamu da son yarinya, ka kashe iyayen yarinya kuma ka kamu da soyayyarta?
Wannan labari ne.
Ya haji, zan so ko in ji wannan labarin.
Kana da buƙatar jin labarin nan?
Gaskiya ni ko nake son jin wannan labari, ya haji.
Kar ka damu, zan baka. Zan gaya maka kuma dalilin da yasa na kashe ta.
Shikenan, ya haji.
Mu koma. Au, kin ban miki komai ba ma kike kuka? Ki kukan ki yayin ki. Domin ta yau ne kukan ki na ƙarshe. Wannan makon mutum tara na sheƙe, ke ne cikon na 10 ina tunanin.
Amma dan Allah me na maka kake son kashe?
Au, sai kin mun laifi zan kashe ki. Na ko ba mun laifi ma kisa nake yi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kun ji fa? Wai ne haƙuri. Shikenan, tunda kin ce in yi haƙuri, ba matsala. Ina kaza?
Yau.
Ya haƙuri man. Me yake faruwa? Ya haƙuri. Ya haƙuri man. Me yake faruwa?
Na ka sake ni Allah.
Ya haƙuri. Me yake faruwa? Ya haƙuri, me yake faruwa? Faɗan man. Ya haƙuri, me yake faruwa?
Lafiya, me ke faruwa? Kike ta faman kuka?
Ce faɗa min, ya faɗa min.
Na shiga damuwa ne wallahi.
Damuwa kamar wace iri?
Ina son nishaɗi don na jin labarin YouTube an ce mun yana ba mu mutane nishaɗi. A wani ko namban shi ma ba bani ba.
Aha, kai ma so kake ka fara kallo a YouTube kana jin nishaɗi?
Eh mana.
Ya haƙuri, dakata. Idan dai kallo kake so ko nishaɗi a cikin YouTube, ga channel channel nan iri iri, kala kala da yawa, sai ka zaɓa ka kalla ka sha nishaɗi. Idan comedy ne, idan series ne, idan waƙa ce, komai kake buƙata akwai. To na rantse da Allah, ma bari ma albishir guda ɗaya in ce ka fara da wannan channel din mai suna Malam Masani TV. Idan ka je Malam Masani TV, na rantse da Allah za ka sha nishaɗi, za ka kalli bidiyoyi iri iri masu kyau ingantattu. Ni ma ina kallon shayi.
Kam wallahi. To ba ni wayan kan shiga.
A kaɗan zan nuna maka. Malam Masani TV, kai baka da waya ne?
La. Tana gida a caji.
To idan ka je kai ka shiga YouTube, ka danna mai subscribing kuma ka danna mai ƙararrawa a Malam Masani TV, zai kalli abubuwa ya sha nishaɗi. Wahi.
Wahi.
Takalmi.
Takalmi.
Haza.
Haza.
Tausayi.
Wannan karatun na Muhammadiyya ne ko na zamani?
Shalele kenan, na Muhammadiyya ne, za mu amfana.
Alƙatalu wal karyanatu, za a kashe shi kuma za a kakkarya shi.
Anya kuwa malamin nan malamin Allah da Annabi ne? Ta yaya za a ce mutum daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi?
Na gani a matsayinka na malami, gaskiya wannan wandon bai dace da kai ba.
Da.
To ai abin da malam yake min ya ma fi abin da ubanka yake min.
Ka dakan man shi, ni in na buge shi mama na za ta dake ni.
Kai uban waye?
Mun zo neman ranki shi daɗe ne.
Ranki shi da uwarku.
Da zaran kin ga malam ya fita, ki bar min ƙofa buɗe.
Ban taɓa ganin miji dan iska irin ka ba. Na rantsi da Allah. Ya wuri ranke daɗe. Ya wuri ranke daɗe.